Babu shakka a yanzu mahaifiyar Maryam ta daidaita komai, inda abubuwa sun yi daidai kuma sun yi settling, inda a yanzu haka mahaifiyar Maryam hankalinta ya kwanta ganin yadda Al'amin yake farin ciki da kuma matar tashi, wato tare da 'ya'yan nasu, inda babu shakka a yanzu haka hankalin mahaifiyar Maryam ya kwanta 100%. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da jin sharhi namu daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. To mai sauraro, a yanzu dai sai ka gyara zama domin jin cikakkun sharhin da muka zo ma da shi a yau sabo. Wani sabon sharhi da muka zo maka da shi bayan shigar mahaifiyar Maryam tare da Al'amin zuwa kotu. To a yanzu dai mahaifiyar Al'amin komai ya daidaita, inda babu shakka mutane da dama sun yi mamakin shiga kotun nan da mahaifiyar Maryam ta yi a kan Maryam ɗin, sabida Maryam ta ce ita ba za ta haihu ba sakamakon ba sa so su haifi ɗa mara lafiya, wato sikila. Inda to a yanzu shigar kotu ta samu nasara, mahaifiyar tata ta daidaita al'amura, komai sun dawo daidai. To kafin mu shiga sharshin mu kai tsaye, muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Inda a yanzu za mu karanto muku ra'ayoyin mutane ta hanyar comment da liking da kuma subscribe, inda mutane da dama suke bayyana abubuwan da suke kalla a cikin wannan shahararren shiri na shirin Labarina. Babu shakka wannan shiri ne mai dogon zango wanda yake ɗaukar hankalin mutane da yawa, inda mutane da dama sukan karanto mana ra'ayoyinku domin jin abubuwan da suke faruwa da kuma shawarwari da za su ba mu a cikin wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta, za mu shiga sharshin mu kai tsaye, inda za ka ji mu ɗauke da wani sabuwar farin ciki da mahaifiyar Maryam ta saka Maryam a ciki, inda Maryam ta shiga farin cikin da bata taɓa kasancewa da shi ba tun da take, inda babu shakka tun lokacin da mahaifiyarta ta bijirewa umarnin mahaifiyarta, Maryam ta daina samun farin ciki. Amma a yanzu haka Maryam ta sauko kuma mahaifiyarta ma ta sauko, ta zo ta daidaita al'amura, inda komai a yanzu ya tafi daidai da daidai, inda to a yanzu dai Al'amin da kuma Maryam sun zama abu guda ɗaya kuma suna rayuwarsu cikin farin ciki, ba su ba fargabar cewa wani abu zai iya faruwa a nan gaba. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da jin wannan sharhi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Inda daga gefe za mu karanto muku sharshin Dr. Asiya, inda Dr. Asiya tana gefe, abubuwa sun fara rincaɓewa Dr. Asiya, inda Dr. Asiya take neman ɗauki a cikin wannan shiri na Labarina a yanzu haka. To masu sauraro, me za ku iya cewa game da waɗannan abubuwan da suke faruwa, musamman dai Dr. Asiya da kuma Maryam da Al'amin da mahaifiyar Maryam, wato inda a yanzu komai ya daidaita? To bari mu ji ra'ayoyin mutane a ta hanyar comment a cikin wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai.